Yau za mu fara sabon kamfe akan Wike, azzaluma ministan Abuja. A kowace ƙasa mai hankali, riga ta soja ba tufafi ba ce kawai. Yarjejeniya ce, an ɗinka ta da sadaukarwa, an jiƙa ta da jinin tsaron ƙasa. Idan ka girmama ta, to ka girmama ƙasar baki ɗaya. Amma a Najeriya, wajen da ake ci gaba da nuna iko kamar Fir'auna, mutane irin su Wike na ɗaukar ihu a matsayin shugabanci. Suna huci ga kakin da ke tsaron ƙofofin gidajensu da iyalansu. Suna nuna wa matasa cewa raini wani sabon nau'i ne na daraja. Littattafan dokokin Najeriya sun bayyana a sarari sashi na 133 na Criminal Code da sashi na 149 na Penal Code. Har da kundin tsarin mulki duk sun ce ka girmama hukumomin da ke kare ka. Amma masu girman kai irin su Wike ba sa sauraron doka, sai muryarsu kaɗai suke ji. Shi aikin soja na tabbatar da tsaro ne cikin ladabi. Ɗan sanda yana tsaye da doka da oda. Doka kuwa tana tsaye ne domin adalci da daidaito a kowace al'umma. Amma idan mai iko kamar Wike suka manta da ladabi, to ƙasa ta fara tangal-tangal. Ku gaya min, wace irin dimokuraɗiyya ce ke kiran soja wawa? Wani irin jagora ne yake mantawa cewa girmamawa ita ce rigar kariya ta farko? To a kasuwar hauka yanzu ana sai da raini fiye da tunani. Shi iko yana baiwa mutum ƙarfi, eh, amma kundin tsarin mulki ya fi Wike ƙarfi. Lokacin da girman kansa ya gwabza da kakin soja, dolen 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 dole guda ɗaya ne zai tsira, kuma ba Wike ba ne. Idan muna son ci gaba a Najeriya, dole sai mun girmama jami'an tsaronmu. Dole sai mun girmama doka, kuma sai mun girmama jama'a. Domin idan masu iko irin su Wike suka ci gaba da ɗaga murya akan masu kaki, to ƙasarmu Najeriya za ta ci gaba da zub da jini. Saboda haka a cikin comment ina so kowa ya rubuta #WikeMustGo. Wannan ita ce Saidawa Central Primary School da kuma Government Senior Secondary School Ɗanbatta. Idan ana ruwa, sai dai ɗalibai da malamai su koma gefe a tsaitsaye. Idan ruwa ya ɗauke kuma a koma karatu. Idan bai ɗauke ba, a tashi a tafi gida. Wai kuma a ce wannan gwamnati ne da ke alfahari da ilimi, amma ko da ɗan rufi ne a sama masu na wucin gadi kafin ma a kai ga gyara makarantar, abin ya gagara. Kuma babu banɗaki. Saboda haka dole ƙazanta da cututtuka su yi saurin yaɗuwa a tsakanin ɗalibai, tunda ba a yi musu tanadin wajen da za su biya bukatunsu ba. Shi yasa ba zai mamaki ba don malamai ba sa son zuwa aiki, tunda babu wajen da za su ko da kama ruwa. Ɗalibai fa suna son karatu, suna so su sami ilimi, shi yasa da yawa suke zuwa duk da mawuyacin halin da makarantar ke ciki. Da ba don haka ba, wannan lalacewa ta wannan makaranta, ai babu ma wanda zai zo. Amma kana ji kana gani zaka tashi ka tafi wajen da ruwa zai maka duka, ko kuma ka koma jikin bango ka tsaya kamar kadangare. Sannan idan kana so ka kama ruwa, babu waje. Wani babban abin mamaki shine babu masu gadi. Saboda haka a wannan hali da ake ciki na talauci, ka bar makaranta babu tsaro, sannan ka zuba kujeru. Asiri za a musu domin hana ɓata gari sace su? Wannan shine shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Jamilu Abubakar Ɗanbatta. Ga sanatan kuma Barau Jibril, kuma ga ɗan majalisar tarayya Hamisu Ibrahim. Duk cikinsu babu wanda 'ya'yansa ke zuwa makaranta suna fakewa a jikin bango lokacin da ake ruwan sama. A tarihin Najeriya ba a taɓa turawa jihohi kuɗi mai yawa kamar yanzu ba, ya kusa ninka abin da da can ake tura musu uku. Saboda haka ina allocation na local government? Me yasa daidai da ɗan rufi da zai kare 'ya'yan talakawa daga ruwan sama da zafin rana ba za a iya samarwa ba? Wannan sakaci ne, gazawa ne, ko kuma almundahana ne? Ku gaya ma a cikin comment.
Ba su wuta, a ba su wuta wuta, Dan Bello na gudu.
Ci gaba da ba su wuta, Dan Bello, amma ina tsoron ka taɓa masa